Kuma har na ga shi wane ne, ko Lagbaja ne ko to, yana cewa yana neman afuwar 'yan Najeriya. Ba maganar afuwar 'yan Najeriya ba, tunda wannan abin ba shi bane na farko, ya sha faruwa. Shin wane mataki ake ɗauka wajen hukunta wanda suka yi wannan? Ko shi ke nan idan abin ya faru sai dai a ce ana neman afuwa, ko a fito a ce Allah wadai, an yi Allah wadai da abin da ya faru, ba wanda ake hukuntawa? Ko kuwa wannan kenan. Sannan abu na gaba shine masu cewa muna yawan magana idan matsala ta faru. Abin da muke iya ne muke iya. Wanda yake zargin muna yawan magana, faɗa mana cikin maganganunmu da muke, wanne ne na kuskure, wanne ne na jahilci a ciki? Wallahi yadda kaga ina buɗe littafi in yi karatu in yi bincike, haka nake bincike kan kowace matsala kafin in zo in yi magana a kanta. Amma abin da ake cewa likulli jawadin kabwa, duk yadda ingarman doki ya kai ga ƙwarewa wajen gudu, akwai ranar da sai ya kife. Saboda Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa. Sai a yanzu su sojojin ba sojoji bane, yanzu an je an kai hari suna ba da haƙuri. Ni na taɓa kashe wani na zo yana ba da haƙuri? Eh, amma me yasa yanzu suke neman a yi musu uzuri? Mu me yasa ba ka yi mana uzuri tare da mu ba mu taɓa kashe kowa ba? Amma kan haka wani kawai zai ke koma gefe, kuma wani fa da sunan malanta zaka ji yana cewa wai duk abin da ya faru wai sai mun yi magana. Shi ya kasa ganewa, wani ɗan jarida ne ko ɗan siyasa ne ko alhajin binni ne ko malamin addini, wai shi ya kasa ganewa. Eh, to sanda muka yi ta magana muna cewa a tsagaita wuta, a tsaya a yi sulhu. 'Yan bindigan nan da ake magana, ina rantse muku da Allah, gabaki ɗayansu waɗanda suke shahararru, babu wanda ba a san iyayen shi ba. Shi yasa matsalan nan in ana so a gyara ta a yanzu tana da sauƙin gyara, dan suna jin maganar iyayensu da suka haife su. A kira su, a zauna da su iyayen, a ji meye matsalar su, a roƙe su. Inda suka ce an musu ba daidai ba, a ba su haƙuri, a gyara matsalar nan. Saboda in matsala na faruwa, tun akwai wani wanda ya isa ya faɗa ma wani aka ƙi gyara ta, har aka kai lokacin da shi wanan bai iya saurara kowa, to na rantse da Allah gyara matsalar yana da wahala. Na rantse muku da Allah, dukkan waɗannan 'yan bindigan da suka shahara, tun daga kan Dogo Gide da Sububu da Ado Aleru da Ɗan Ƙarami ko da Kacalla Ali da Dogo Gide da Turji, na rantse muku da Allah iyayensu na nan, kuma wallahi suna jin maganin iyayensu. Idan ana so a gyara matsalar nan, ai kwanan nan na faɗa a gurin karatu na ce akwai matakai da aka ɗauka na gyara a jihar Kaduna. Ba don wannan harin da aka je aka kai ba yanzu, ina rantse muku da Allah, ku jira ku gani, wannan hanyar ta Birnin Gwari da ba ta biyuwa ko da cikin kwanakin nan za ku ga hanyar na biyuwa, saboda matakin da aka ɗauka na ƙoƙarin kawar da matsalar. Ka gani? A'a, zai dawo, mutane za su bi hanyar normal, saboda wanda suke da matsalar nan in an kira su an zauna da su. Babban inda haɗarin yake, kun ga cin amana, to nan ne da 'yan siyasan mu kuma da 'yan bokon mu, wala sun kware wajen cin amana illa man rahima rabbu. Shi yasa wa'annan mutanen suka ce ba su yadda da kowa ba, ba wanda suka yadda da shi sai malamai. Shi yasa na cikin alherin Dr. Ahmad Gumi, Allah ya saka mai da alkhairi, lokacin da ya fara yin wannan abu, maimakon a samu hukumomi su dafa mai, sai aka juyo da sharri ma, sai aka zo ana cewa wai a tuhume shi, wai mai haɗa shi da su. Ku je ku kalli ga Dokubo Asari nan, yana babba a ƙasa, ba ɗan bindiga ba ne shi? Ta ina ya samu alfarmar da yana iya zuwa har fadar shugaban ƙasa ya shiga a tattauna wani abu da shi ya fita? Ga Tompolo nan, aka General Tompolo ake ce mai haka. Ba wai maganan gwamnan jiha ake ba, a'a, da gwamnatin tarayya bai ajiye makaman shi ba, haka za a yi yarjejeniya da shi a ɗauki tsaron wani abu, kuma makaman bai ajiye ba. Muna ina ne Umaru Musa ya zo ya je amnesty da mutanen nan don yankin su ya zauna lafiya? Don girman Allah, yanzu Ba ga Nnamdi Kanu nan ba? Dan Allah, kun taɓa ganin mutanen da ke yankin Inyamurai sun ce a zo a yaƙi a ƙasarsu saboda waɗannan 'yan Biyafaran suna tada hankali? Amma tana daga cikin ƙungiyar da gwamnati ta ce 'yan ta'adda ne, ko ba sa ciki? Kun ga in yanzu ko zaɓe ma fa kake so ka ci fa a yankin, sai ka raba cewa daga cikin sharaɗi in ka kai za ka ba da duk gudunmawar da za ka ba don a saki Kanu. Me yasa ba su ce a je a yi yaƙi ba a yankin su? Sai mu ne kaɗai mahaukata gidadawa, daga mu har malaman mu har shugabannin ba mun san abin da muke ba, mu yadda a ɗauko irin wannan yaƙin ana kawo cikin al'umma. Dan yanzu fa magana fa in dai haka za a tafi, to magana fa an ɗauko salon yaƙin ƙare dangi ne fa. Yawwa, maganan yaƙin ƙare dangi yanzu aka ɗauko. Saboda haka yanzu kuɗin da ake kashewa, billions of naira, da sunan tsaro, a kira mutanen nan a zauna da su a ji a mai matsalar su. Kun san wani abu da zai baku mamaki? Wallahi kaso 7 daga cikinsu, kaso 7 cikin 10, uku ne ma suke da ɗan waye wadda za ka ga suna da tunanin cewa ya kamata sai an musu kaza, sai an musu kaza su bari. Bakwai wannan ba shi ba ne tunaninsu, saboda ba su saba da luxury life ba fa. In dai suna riƙe da kuɗi da ya kai naira miliyan 1, shine suke iya turowa cikin gari a ɗan sai musu abin da za su rayu da shi. Amma kuɗin da ya wuce miliyan 1 sama, wallahi malam, babu inda za su kashe kuɗin in dai ba makami za su siya da shi ba. Ba wanda ya zo yana sana'a ya mai da shi luxury life, yana hawa katuwan mota, yana da babban gida, yana da kaza, to wannan ya mayar da shi sana'ar da da wuya ya bari. Da Allah, duk cikin bandit ɗin nan, wa kasan yana da wata katuwan mota ta alfarma da yake hawa? Eh, so ba wannan ba shine tunaninsu. Kuma na faɗa maka, 7 cikin 10 inda za ka tattauna da su, shine dalilin da ya sa da Dr. Ahmad Gumi ya je ya dawo, tunda shi ya gan su ƙiri da ƙiri, ya ji daga bakinsu. Sai ka ga ana tuhumar mutum yana ɗaukan kaman wato ɓangare ɗaya. Shi yasa kaga yana maganin cewa mutanen nan tilasta su aka yi, zaluntar su aka yi, aka kai su zuwa ga wannan matakin. Kuma dole mu yadda cewa akwai wannan, tare da aikin da su ma suke na kashe mutane ba daidai ba ne. Dole mu yadda da wannan. Saboda haka mu da muna ganin cewa ba za mu iya shiga ba inda suke, amma wallahi yanzu mun ɗeba tsammani ko cewa wallahi daga cikin nauyin da Allah ya ɗora mana sai mun shiga har inda suke mun isar da saƙon Allah a kansu. Kuma ka jira ka gani, in dai wa'azin nan da muke dan Allah muke yi, ba wani abu muke nema da shi ba, da izinin Allah za mu shiga cikinsu mu faɗa musu saƙon Allah, kuma za mu fito lafiya lau, ba abin da zai same mu. Ga Dr. Ahmad Musa Filin Sandi yana faɗa cewa a hanya ya sha haɗuwa da su sama da su 20, bai taɓa musu wa'azi ba sai Allah ya ɗora shi a kansu. Haka ya faɗa. Eh, kuma in Allah ya daka jira, ba ran ƙwaya ɗaya ba ne. Ka gani, in Allah ya zan mutu ko akan kujerar nan ne, wallahi shikenan. Nawa aka yi? So muna ganin cewa ba zai yiwu ba rayukan al'umma ta yankin nan ya ci gaba da tafiya a irin wannan yanayin a haka. Yanzu an ɗauko salo na maganan yaƙin ƙare dangi ake yanzu, ita ce maganar da ake. To wannan ba shi ba ne na ƙarshe, wannan ba shi ba ne na farko. Wannan harin da aka kawo ba an shashayin irin waɗannan, in an yi sai a ce kuskure aka yi, ana neman afuwa, shikenan an kashe banza, abu ya tafi a haka. To da haka bari mu saurari rahotannin da wato aka je aka ɗaɗɗauko a wasu gurare. Wasu rahotannin suna da ainihin wato tsawo. Wannan ba shi ba ne na farko. Bari mu saurari rahoton jihar Yobe da ya faru kafin wannan.
Za su zo kasuwa, sun shirya sun fita, wasu za su je gona, kuma wasu ƙananan yara ne suna gida zaune da sauran abubuwa haka dai. Sai jirgin ya zo daga gabar. Yawwa, jirgin ya zo daga gabar yana zuba gari wuta, sai ya wuce ƙarshen yamma. Daga ƙarshen yamma ma da ya koma arewa yana zubar da wuta, ya koma ƙarshen kudu kuma.
Kamar mutum nawa ne wannan al'amari naka ya shafa?
To ya taba akwai kanin babana ƙarami, akwai kakana, kuma akwai matar babana ƙarami dai da sauran yaran su ƙanana haka. Gaba ɗaya wanda na jikina ma dai zai kai kamar mutum takwas haka.
Yanzu wani hali suke?
Eh to mun kawo su asibiti, wanda sun rasu kan ba kawo su gari ba ma na asibiti mun je mun nemi magunguna da sauran su da gaggawa, mun nemi su drip Emergency haka da kuma magunguna haka musu magani. Mun je local government mun yi report, chairman ɗinmu da vice chairman ɗinmu sun zo sun ga wayannan abun gaba ɗaya. Su ma sun yi taimakon su na gaggawa saboda a ceci ran wayannan mutanen.
Amma ya aka yi kuka san cewa wannan jirgi ne wannan barin wuta?
A jirgin da mutane sun gan shi da idon sama ya fi ƙarfin ya haka muka san haka ai, tunda akwai mutanen da sun gan su da idon sama ga iya zo sai da ya yi ƙasa tukuna ya zubar da abun ma, kuma ga shi sawun mutanen bulet bulet ma da wasu karafunan da asibiti ma an ciccire, ai ya fi ƙarfin a ce jirgi ne ko wani abu ne, abu ne wanda an gan shi ai kuma da safe ne ba da dare ba, ballantana a ce ai ba a san ko ne daga dare ya faru ba, abu ne da safe kowa yana gani ido yana ganin ido.
Kamar wani irin kalar fenti ne wannan jirgi yake ɗauke da shi?
To shi ne gunda wasu sun ce so maganan biyu ne mutanen, wasu sun ce ai kalan fentin rigunan sojoji ne, wasu sun ce kamar dai ash kalo ne. Kaga magana ya zama biyu, kuma abin da ya sa maganan zai zama biyu abu ne a rikice, kowa yana ɓoye ransa, kaga ba zai tsaya mutum ya kalli wannan abun ba ai.
Yanzu wani hali ake ciki?
To yanzu dai akwai wanda already ma sai an kai su Maiduguri, janar abun nan City Hospital Maiduguri, doktoci su rubuta takardu. Yanzu dai yara ƙanana wanda kansu ya ji ciwo, akwai kuma wasu wanda sawun ya ji ciwo sosai wanda gaskiya maganin su ko aikin su ba zai yiwu ba garin nan sai an kai su asibitin gaba.
Kamar mutum nawa ne gaba ɗaya suka jikkata da kuma waɗanda suka mutu?
To wanda yanzu suka jikata a yanzu wanda ni da kaina ne na je na yanka musu folda a hannuna mutum 22 ne, kuma wanda suka rasu mutum 8 ne.
To kun yi wannan na jihar Yobe abinda ya faru. Ana fa cikin wannan fa sai ga maganar 'yan matan Zamfara da aka ɗiba a jami'a. Da ana maganar mutum 7 ne ko 8, ƙarya ne, yanzu sun kai mutum 40, kusan mutum 40 ne. Abinda ake magana kenan. So ba wannan ba ne kaɗai, bari mu tafi kan wannan rahoton duk da bidiyo ne amma.
To jama'a masu bibiyan mu muna godiya. Yanzu waɗannan bayan Allah da kuka ji suna ihu suna kuka mata ɗin nan. To wani abu ne ya faru a jiya ranar Lahadi ne a wani ƙauye da ake cewa Tudun Biri da ke karamar hukumar wato Igabi a nan jihar Kaduna. Sun shirya maulidi kawai ake zargin sojojin sama kawai suna ta masu ruwan bama-bamai. Makarantar da ta haɗa wato wannan maulidi ita ce Hayatul Islam. To abokin aikinmu ya muna nazari kuma ya haɗa muna rahoto akan wannan abin da ake zargin sojojin saman Najeriya sun yi na jefa ma masu maulidi ruwan bama-bamai.
Wasu daga cikin iyaye da 'yan uwan mutanen da suka rasa rayukansu a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi kenan. Mutanen sun rasa rayukan nasu ne a sakamakon wasu bama-bamai da jirgin sama maras matuki ya jefa musu a daidai lokacin da suke gudanar da bikin Maulidi. Makarantar Islamiyya ta Madarasatul Hayatul Islam da ke wannan ƙauye ta shirya maulidin. A lokacin da muka shiga wannan ƙauye mun sami azuzuwa biyu na wannan makaranta cike da gawarwaki, sai kuma wasu ɗakuna biyu da ke wani gida a kusa da makarantar, su ma gawarwakin ne a ciki. Mutanen wannan ƙauye sun bayyana akwai ƙauyukan maƙota da suka zo wurin wannan maulidi kamar ƙauyen Wugara da Sabon Gida da Gwazaye da kuma Ifira, su ma sun rasa rayukansu. Ɗaya daga cikin wanda ya tsira da rauni a jikinsa mai suna Musa ya bayyana mana cewa yaransa shida ne suka mutu da kuma na 'yan uwansa shida. A gidansu 'ya'ya 12 suka mutu lokaci guda.
Guda 12.
Yaran gidanku?
Yaran gidanmu gaba ɗaya da na yayi na ba, amma ni na kan kaina guda shida ne. Maza guda uku, mata guda uku.
Malam Balarabe Garba shine sarkin Ifira ya bayyana jami'an tsaro suke zargi da aikata.
Allah ya zaka ji yanzu kana magidanci. Ka zo masallaci kafin ka koma ka samu gidan gabaki ɗaya ba kuwa sai ka yi rage. Da Allah ba a yi maka illar da haka ta koma ga Allah da ita zaka tafi ba? To ba fa wannan kaɗai ba, akwai wanda yake maganar a familinsu sama da mutum 30 aka rasa.
To wannan shi ta ce natijar da wanda suke ta cewa sai an yaƙi. Wallahi ku gane cewa in dai haka za a tafi, to kafin a kai kan wanda suke ɗauke da makami fita, ai yanzu ba da sunan cewa yan ta'adda aka je kai hari ba. Zan saka rahoton Mr. za ku ji abin da yake cewa.
Ya kuma buƙaci gwamnati ta yi ƙoƙarin biyan al'umman ƙauyen diyyar rayukansu da suka rasa.
Talaka bai da jirgi ko kuma wasu yan ta'adda ba su da jirgi na mutum wani. Wannan kuskure ne, an yi kuskure, kuma muna kira ga gwamnati ta tsaya ta duba a magance wannan matsala da ya faru domin gaba kai ƙara faruwa. Su iyayen wayannan mutane da sauran yan uwansu suna buƙatar gwamnati ta biya su diya.
Malam Suleiman Sha'ibu shine mai unguwan garin na Tudun Biri, ya bayyana ba wannan ne karan farko da suka fara shirya maulidi ba a wannan ƙauye.
Ba shi bane na farko, duk shekara muna gabatar da wannan maulidi a anguwa.
Akwai wata takarda ko saƙo da sojoji suka taɓa kawo muku ku gwamnati na wata matsala a garin nan?
A'a, ba su taɓa bani wani takarda na gargaɗi ko mun yi wani laifi ko suna ga sai dai mu taimaka ma akan tsaro ga anguwanni.
Wasu daga cikin mazauna ƙauyen kamar Adamu Umar, kakakin 'yan sa kai da shugaban matasan ƙauyen Tudun Biri, sun bayyana irin gudunmuwar da suke ba hukumomin tsaro a ƙauyen.
Bakin gwargwado mu mutanen ƙauyen nan, hasali zan iya ce maka mutane ne wanda gwamnati take alfahari da domin sau da yawa mu ne masu kai mata rahoton irin abin da muka gani wanda zai zama to ɓanna. An sha tafiya da ni ɗin nan, an sha tafiya da membobinmu.
Abokan gaba da hankali sakamakon tafiyan da muke yi, babu munafiki a Tudun Biri ko ɗana na aifa in yana wannan abu da imani da mahalicci na zan yi kashe ku. Idan kuma ɗauki mataki ban ya dawo da ya kashe mu al'umma unguwa na yadda ni ya ɗauki rayuwar shi. Akan haka nake unguwarmu babu magana koyon munafiki daga ciki, kuma akai har yanzu haka muke.
An haɗu na a wurin maulidi ne faru a wurin maulidi. To an faru wani abu ya faru, ni kun kujera na kamar nan, bom ya faɗi kamar nan. Duk yara da sauran duk yara ne ni fara zuwa wannan wurin. Tashin wannan bom, ni ina da kujera kamar haka.
Ina wallahi firgita yi da ya ce wai bom ya faɗi kamar nan. Ai na rantse da Allah, bom fa ba bullet ba ne ba. Hawa malam. Wallahi malam firgita ya ji ƙara abu ya faɗo sai ya ɗauka kusa da shi ne. Amma wallahi bai yiwa bom ya faɗo kusa da kai. Hawa malam. Ha.
Ni kuma ina da an ce da kujera. Sai na ji abu sama ga tushen mangwaro nan ga rami ga rami na ya ka zo ka ci mana baba ba kai koyi ba ne shi a faru.
Cikin yaran da suka rasa rayukansu har da Kiristoci uku, Solomon John, wanda ɗaya ne daga cikin mahaifan yaran da suka rasu, ya buƙaci gwamnati ta biya diyyar asarar rayukan 'ya'yan nasu.
Ana maulidi ne, yaran mu su ma suka je wurin suka taru su ma, domin duk abin da yaro ya gani an buɗe wuta, su ma ƙoƙarin su su je wurin su taya murna. Sakamakon kenan shine kawai aka sako mana bom sai same su. Yanzu dai diyya muke buƙata, gwamnati ta biya mu diyya.
Mafiya yawan wayanda suka rasa rayukan nasu yara ne ƙanana da kuma mata, kuma ko ina ka shiga a garin na Tudun Biri ba.
Kun ji kisan da ko a yaƙi ba a yadda da shi ba. Yara, mata da kuma ma tsofaffi. So kuma ko gari kuka je kuka shiga za ku kai hari, lokacin da kuka samu mutane ba ɗauke suke da makami ba, sun shagaltu da wani abu, ibada suke yi, ba a kai musu hari. Tama ku duba ku ga abin da yake faruwa. Yau na rantse muku da Allah, da wata al'umma ce wannan abin ya faru da ita bato da daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, wallahi da duniyar Najeriya ta tsaya cak. Yasa na ce muku da tun muna samun jaje, yanzu ko jajen ma ba a samu. Bari ku ji.
Abin da kake ji sai warin jinin ɗan adam. A wani taron gaggawa da gwamnatin jihar Kaduna ta yi a ƙarƙashin mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Dr. Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe.
Kun ji, ba abin da kake ji a garin sai warin jinin ɗan adam kawai. To wannan yana daga cikin ta'addanci mafi girma da aka yi. Ko ba komai kowa ya san cewa kwana biyu jihar Kaduna ta zauna lafiya. Ka gani? Amma yanzu ana so a bullo da abin da za a zo a sake tayar da ƙura akan wannan. So wannan rahoton kenan daga ciki. Ga rahoton shi abin da Mr. Lai yake faɗa a matsayinsa na sanata a yankin nan.
Bincike kan harin kuskuren da rundunar sojin ƙasar ta kai wanda ya janyo mutuwar mutane da dama a jihar Kaduna.
Kawo yanzu dai ba a faɗi adadinsu ba, yayin da kuma wasu ke kwance a gadon asibiti ana kula da lafiyarsu. Sanata Lawal Adamu Usman Mistala shine ɗan majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, ya yi wa Imam Saleh ƙarin bayani.
Wannan ba za mu bari ta wuce ba, za mu sa a bincika a samu dalilin samun irin wannan ibtila'i da ya faru. Mutane na yin ibadan su a zo a jefa musu bam. Za mu bi shi dilla dilla, kafa kafa, sai mun binciko lallai abin da ya faru kuma a ɗauki mataki akan su wayannan mutanen da suka kawo wannan hari.
Kamar me za ku yi?
Gwamnati dole ta sa kwamitin bincike a zo a bincika a ga dalilin da wannan abin ya faru. Wannan intelligence failure ne, abin da Bature yake faɗa kenan, saboda babu yadda za a yi ka saki bullet ma in baka tabbatar cewa harin dama da kake so ka kai ni, balantana ma bom. Bom babban magana ne, kafin a sake shi dole sai an tabbatar da cewa eh, kidnappers ne su ne tabbas tabbas, babu wani tantama kafin kai abin nan. So amma kuma ikon Allah, mutanen nan suna ibadan su aka zo aka jeho musu bom da ya halaka su. So wannan abin da ba za mu taɓa bari ba ne ya wuce haka nan ba mun tabbatar an binciko an gano me masu dalilin da yasa wannan abin ya faru ba. Kuma har akwai sakaci, to mutanen mu, ina tabbatar ma al'umman za a kama wayannan mutane kuma za a
Ko jirgin tashi ne, jirgi mara matuƙi, ai a ƙa'ida daga inda za a tashe shi, wanda ya tashe shi yana kallonsa daga kwamfuta, yana control ɗin shi. Inda zai je ya kai hari sai ya ɗauki hoton, sai ya tantance suwa zai kai mawa hari kafin ya kai. Aka je aka kai harin nan na farko, mutane sun zo sun kawo ɗauki. Bayan minti 30 jirgin nan ya sake dawowa kuma ya sake kai hari. Eh, ka gani? So maganan wannan abun wai jami'an tsaro su ci gaba da faɗa ma mutane kuskure ne, maganar banza ce gaskiya. Tunda da wannan ne ya faru na farko sai mu yadda cewa eh, amma ba wannan ba ne na farko. So lokaci yayi, tsakani da Allah, maganan yaƙi a yankin nan da sunan magance ta'addanci wallahi ba ma buƙatar shi. Malamai da shugabanni da 'yan siyasa su nemo wata hanya, in dai da sunan mutanen nan ne za a zo, su matsalar su ba a magance ta ba, sannan kuma ana rage adadin wa, to a nemo wata hanya ta magance matsalar nan. Ai shi yasa maka ce tunda yaƙin nan ya ci kuɗi, ya ja kaya, ya ɗibi rayukan mutane, sulhu kuma bai ci kaya ba, bai ja rayukan mutane ba, to a saki wannan hanya a gwada waccan mana. Abinda muke magana kenan. Ka gani? Bari mu karasa jin rahoton shi.
Bayanan da muke samu na nuna cewa inda wannan al'amari ya faru wuri ne da dama ke fama da matsalar ɗan bindiga. Baka ganin kila dama a yayin da ake ƙoƙari irin wannan na kawar da ta'addanci dole akwai matsaloli irin wannan da za a riƙa samu?
Eh, wuri ne da yake da ƙalubalen rashin tsaro, but ana maganan bomb ne fa, ba bullet ba. Shine faɗa, kafin ka saki bomb sai ka tabbatar target ne. Ba haka kawai za ka zo ka saki ma mutane bomb ba, ba zai yiwu ba. So dole dole sai suna da intelligent a ƙasa da zai tabbatar musu, bayanan sirri da zai tabbatar musu cewa eh, mutanen nan su ne yan kidnappers ne kafin su saki wannan bomb ɗin. So dole a bincika a gano, kuma na imani gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha za su ba da haɗin kai don gano dalilin wannan abin da ya faru, insha Allah.
Maganar da muke da kai, gwamnatin jihar Kaduna ta kafa kwamiti domin aiwatar da bincike a kan wannan al'amari. Ba ka ganin watakila aikin ku zai ci karo da juna?
Eh, gwamnatin jihar Kaduna za ta kafa, amma ni abin da na faɗa maka kenan, na samu shi Sanar President Godswill Akpabio, na yi mishi bayani dalla dalla abubuwan da suka faru. So kuma ya kira shi Vice President Shettima, a gabana suka yi magana don sa kwamiti da za a zo a bincike abubuwan da suka faru, sannan kuma a kai ɗauki ga mutanen da suke asibiti da kuma suka galabaita, musan irin taimakon da za mu kawo musu.
Sanata Lawal Adamu Usman Misala kenan, dan majalisar Najeriya mai wakiltar Kaduna ta.
Wannan kenan. So kun ji maganar da yake faɗa. Duk mutum ya ce bai taɓa yiwa haka kawai a ji, don a ƙa'ida ya kamata a ce jirgin sai ya yi scanning ne da daddare. Ta yaya za a yi adadin 'yan bindiga su zo su taru suna wani abu wanda yake da alaƙa da biki da kunna wuta da komai? Eh, zai yiwu? Wallahi ba zai yiwu ba. Kuma akwai location ko? So wannan kenan. So ga wannan rahoton shi ma abinda yake faɗa. A yi haƙuri, a yi haƙuri, an ɗan abin nan.
Kaɗan Murtala zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu.
Ganin yadda ake ta yada mabambanta rayukan da aka rasa harin jirgin saman da ya saki bama-bamai a garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna, ya sa al'ummar yankin fayyace adadin waɗanda suka rasu da kuma waɗanda ke asibitocin kwance. Daga Kaduna, wakilin Isa Lawal Ikara ya sake haɗa mana rahoto kan harin jirgin daren ranar Lahadin.
Tun bayan bayyanar wannan harin jirgin sama mara matuƙi da ya saki bama-baman da suka yi sanadin salwantar mutane da dama a lokacin taron mauludi a garin nan na Tudun da ke karamar hukumar Igabi, wasu ke ta yaɗa alƙaliman adadi mabambanta na mutanen da suka riga mu gidan gaskiya. Duk ko da yake hukumomi ba su bayyana takamaiman adadin waɗanda bom ɗin ya kashe ba. Sai dai kuma jagororin al'ummar yankin Tudun Birin sun tabbatar da cewa mutane 80 aka yi wa sallar jana'iza a jiya Lahadi.
Duka mutanen da muka rasa dai yawan su kenan nan 80 ɗin. Na cikin anguwanmu da na wancan anguwan.
Anguwanni biyu ne?
Eh, anguwanni uku ne ma. Akwai Tudun Biri, akwai Ugara, akwai Sabon Gida.
To ko a waɗanda suke asibiti kuma yanzu kun gano mutum nawa ne?
Mutane 63 ne zuwa da biyar.
To amma duk na asibitin dai babu wani labarin ko wani ya ƙara rasuwa har zuwa daren nan?
A yanzu da haka na baro asibiti kenan suna sai masa aiki.
An haɗu ne wurare daban-daban, domin akwai wani makoci mu nan ma a nan unguwar Iyafur wanda shi ma yana tunanin yaran shi sun tafi wajen, da ya ji abin ya faru yana gani ya ruga da gudu. A shi da ya yana kan mashin yana neman a bashi marasa lafiya. Bam karo na biyu ya zo ya ta gargaza kanshi a saman ma baranda aka ɗauki kan yau da safe.
Bom ɗin ba sau ɗaya aka jefa ba kenan?
A ba sau ɗaya ba ne, an buga na farko misalin ƙarfe 9 da wani abu, can ta ƙara dawowa a lokacin kuma mutane daban-daban sun je gudunmawa suna ganin kamar an yi an gama kenan. Yasa abu ya yi tsananin mamaki.
Masana harkokin tsaro irin su Manjo Yashin Kwamitaya dai na ganin bai kamata irin wannan kurakurai su rinka maimaituwa a wannan ƙasa ba. Saboda haka ya ce ya kamata dai a ɗauki mataki.
To duba da yadda al'amari ya faru a bayan filin jirgi da ake tunani kamar 'yan bindiga suna taruwa, wannan ba zai zama hujja ga jami'an tsaro ba. Dalili ko shine.
Kun ji wannan masanin tsaro ne. Yau kakkan mai magana ka ce ai mu malamai ne, mun zo mun saka baki ba a harkar tsaro ba mu santa ba. To yanzu masana tsaron ne suke maganan cewa wannan abun bai kamata a ci ya mai ba, ya maimaita ba.
Shi taron maulidin nan da ake yi ko da da daddare ne, ai akwai wuta, sannan za a ji sauti yana tashi, wanda yake hakan ke nuna in 'yan bindiga ne ba za su zo gaban su gadi ba tare da suna shakku ba. Abin da dai hakan yake nuna shine su waɗanda suke da alhakin kai wannan farmaki sun yi kuskure, ba su tattara bayanansu na sirri yadda ya kamata ba. Wannan abu ne wanda yake sun sha faruwa a bangarori daban-daban na ƙasar nan inda za a zo.
Kun ji, abu ne da sun sha faruwa a ɓangarorin nan na ƙasan kenan, ba yanzu abin yake faruwa ba kamar yadda muka karanto. Don ko abu ya sha maimaituwa, maganan cewa kuskure ne wala bata ma taso ba. Abin ya tashi daga babun kuskure ya koma mai ganganci ne. Saboda haka yanzu wasa ake da rayuwar mutane. Yawwa, bari mu ci gaba da ji.
Lokuta sai haka ya faru sai a ce kuskure ne, sai a zo a bincike, daga ƙarshe ba wani sakamako da al'umma za su ji, ba a taɓa hukunta wani akan irin haka ba, ko kuma a ce a'a, waɗanda aka zalunta a biya su diya.
Sai dai kuma
Kun ji abin da muka faɗa ko? Ba yanzu an yadda an yi kuskure, to ana nufin shikenan duk wannan mutanen da aka kashe wanda suka jagoranci operation ɗin nan sun kashe banza, ba abin da zai faru. Ita maganan diya dama mun faɗa muku ba biya ake ba. Nan ɗin ma mutane za su gama abin da za su yi, wallahi tallahi ba za su biya ba, sai dai in Allah Maɗaukakin sarki. In ba haka ba, daga ƙarshe za ka ga wani abu za a je a babba mutane da sunan an biya mai ba dai diya ba da ka sani a musuluncin an kashe mutum a biya. Ka gani? Ko wani ma ya tattara kuɗin, in a ce an kawo naira miliyan 10 an ce a ba wani, wani ya zabge kuɗin, in ya yi sa'a miliyan 2 ta zo hannunsa shi kenan ya gode ma Allah. Wani ya riƙe takwas da sunan tsaro. Haka ake. Wallahi malam, abubuwan da muka sani kan matsalan nan, inda zan fito in faɗa maka wani abu, na rantse da Allah ba za ka iya koma ka yi bacci ba. Shi yasa akwai abin da ni kaina yanzu wani abin da na sani nake yi, nadama nake, wallahi da ban san shi ba da yafi man zama alheri. Saboda haka abu ne in baka san shi ba kawai ka zira min ido. Saboda haka abin da yasa kaga muna kira muna cewa a zo a zauna a yi sulhu, ni na san dalilin da yasa nake faɗar haka. Ka gani? So in malamai na nufin yankin nan da alheri da shugabanninmu na siyasa, mutanen nan da ake cewa ana rigiman nan saboda su, ana kashe kuɗin al'umma saboda su, eh?
Na faɗa muku na ce suna da iyaye, a kira iyayensu a zo a zauna da su a ji mai matsalarsu. Wanda duk yake da wanda zai iya faɗa mai magana ya ji, don Allah ana iya gyara matsalar shi ko ba iya? Wanda bai da mafaɗi shi yake da wahalar sha'ani. Amma tunda suna da iyayen da suka haife su, a kira iyayensu a zo a zauna da su, kuma an san iyayensu ai, tunda ba daga sama suka faɗo ba. A zo a zauna da su a ji mai matsalar su, mai damuwar su. Amma in aka zo aka ce sannan muka zo muna maganan nan muna cewa yaƙin nan ba zai zama kaza ba, muna na ta rantsuwa, akwai wanda suke cewa wai na san gaibu ne. Na rantse ba gaibu na sani ba, hasashe ne, kuma abin da muke hasasuwa ba yana tabbata ba, yana tabbata. Bari mu
Shugaban ƙungiyar Jama'at Nasril Islam na jihar Kaduna, Farfesa Muhammad Shafi'u Abdullahi, ya ce duk da damuwar da al'ummar musulmi ke ciki game da wannan ibtila'i, to dole ne kuma a yi hankali da jita-jita.
Wannan abu da ya faru na mutuwan 'yan uwa wanda suna taron mauludi abu ne wanda shi bai ma kowa daɗi ba, amma mu a matsayinmu na musulmi mun tabbata cewa lokacin su ne yayi a wannan lokacin, sai dai babu daɗi a duk lokacin da irin wannan ya faru.
Allah ka ji kan al-Imam Sa'idi da yake faɗa a cikin Al-Qawaid al-Fiqhiyya, ya ce wal khata'u wal ikrahu wan nisyanu, sai ya ce asqatahu ma'budun ar-rahmanu, sai ya ce lakin ma'al itlaf yasbutul badal. Idan a haƙƙin Allah kai kuskure shikenan, amma in haƙƙin mutane ne kai kuskure ba za a kama ka da laifi ba, amma sai ka biya abin da ka lalata. Saboda kana tsaye a danja, kai ka bi ka'ida, kana jiran wani, sai mota ta ƙwace mai ba da gangan ba, sai zai bugi motarka, ba za a kama shi da laifi ba, amma sai ya gyara ma motarka. Ko kuwa? Yawa. In an ce kuskure ne an ji, ba za a kama su da laifi ba, amma fa sai an biya ɓannar da aka yi. Ita ce ka'ida ta shari'a. Bari mu ci gaba da ji.
Don haka nan mu shugabannin addini da sarakunanmu ya kamata mu zauna mu jawo hankalin jama'a kada a yi jita-jita.